Bismillahirrahmanirrahim. Baby, kashi na 22. Beside, tunda nake ma wallahi ban taɓa ganin macen da ta burge ni ba, don kuwa tuntuni na daɗe da mallaka miki zuciyata gaba ɗaya. Ta ce. Shiru dai ita ta bata ce komai ba. Jin hakan ya sanya shi ɗorawa da faɗin, "But bari ki gani, let me just make it clear," ya faɗa yana janyo wayarsa. Kafin ya kai ga kiran Catherine ɗin, kiran ta ya shigo wayar, sai ya ɗaga wayar yana saka ta a hands free. Kafin ya ce komai Catherine ta fashe da kuka kamar wadda aka ma mutuwa, ta ce cikin kuka, "Love, Mommy want to kill her only daughter. Mommy ba ta so na yanzun nan. Mommy ta ce daughter ɗinta ba za ta auri ɗan ƙasar ku ba." Ta ƙarasa faɗa tana sake fashewa da kuka. Sai ya gyara wa Sana da ke kwance a jikinsa zama, yana gyara zaman wayar hannunsa, sannan ya ce, "Wow, your mom made a beautiful decision, and please ki bi umarnin mahaifiyarki, because daga yau ba za ki sake samun namba na ba, and ina miki fatan alkhairi." Catherine bata iya sake cewa komai ba because she felt heartbroken. Sai ma kukan da ta sake fashewa da shi. Bata sake trying na kiran shi ba don ta riga ta san tunda mom ɗinta ta yanke hukunci dole ne su bi. Sana ta dago ta kalle shi da damuwa shimfiɗa kan fuskar ta ce, "Eh ya baby, me yasa zaka ce mata haka?" Sai ya kalle ta cikin ido da alama maganar da take ba har cikin ranta ba take ba. Sai ya ɗage mata girarsa kamin ya ce, "Oh, seems you are like seriously. Okay, let me call her again, mu tattauna yadda za mu shawo kan mamanta ta yi na aure ta." Sai sa a baki tana miƙewa, "To ka tafi can ƙasar nasu mana," ta faɗa a kuɓule. Sai ya riƙo ta da sauri. "Sorry mana baby, is like I like this ya ƙarfin hali," ya faɗa yana lakuce kumatunta. Sai ta yi murmushi tana janyo plate ɗin da ya aje gefen shi ya sake riƙewa yana faɗin, "No please, ki haƙura da shi haka nan." Sai ta yi rawar da fuska ta ce, "Don Allah ka bari ko kaɗan ne in ƙara." Tom ya faɗa yana miƙa mata. Aiko da sauri ta karɓa ta ɗiba da yawa, sannan ya ɗauke ya fita da shi gaba ɗaya ɗakin. Ɓangaren Daddy kuwa gaba ɗaya ya fita harkar anti, baya danne mata haƙƙinta, don haka idan ranar kwananta ne zai shiga ɓangaren nata, amma fa ita kanta sai da ta sha jinin jikinta gaba ɗaya ta gane kuranta, don kuwa horon da Daddy ɗin yake mata ba na wasa ba ne. Hakan ko ba ƙaramin taimakawa yayi ba, don kuwa ta gane kuskurenta, da kanta ta ɗauki ƙafa ta je ta ba wasu mama har ma da mama haƙuri. Su Khalid kuwa an yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Kafin kuma a yanke musu hukuncin, da kansa ya ba wa Sauban saƙon ya nemar masa afuwa gaba ɗaya families da Arab. Lokaci ɗaya ya faɗa musu kowa fatan shiriya ya yi masa da kuma nema masa afuwar Ubangiji. Tana zaune akan gadonta, wayar tana hannunta, da alama chat take, kuma chat ɗin ma daɗi, chat ɗin na mata daɗi. Ban san me aka turo mata ba, na ga dai ta saki wani murmushi. Daidai lokacin Arman ya shigo ɗakin, sai ya ƙaraso da sauri yana faɗin, "Madam, me muka samu haka?" Sai ta miƙa masa wayar hannun nata gaba ɗaya kamin ta ce, "Duba ka gani." Sai ya karɓi wayar yana kallon abin da take nuna masa ɗin. Ta baki kamar ya miƙa mata wayar. And so sai ta kalle shi cikin rashin fahimta ta ce, "School fa aka koma." "Yes, na gani, me na farin ciki?" ya faɗa yana kallon ta. Sai ta ji duk jikinta ya yi sanyi, sai ta matso kusa a hankali ta ɗora kanta akan kafaɗarsa, sannan cikin sanyi ta ce, "To ka yi haƙuri," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Sai ya shafa sumar kansa a hankali, ya shafa tattausar fuskar ta kamin ya ce, "Ni baki min komai ba, kawai dai ki bar zancen wannan makarantar. In ma za ki koma ɗin to ba yanzu ba, sai kin haihu." Kamar za ta yi kuka ce, "Baby, in aka wuce ni a karatu fa?" "Baki da damuwa tunda kina da ni, amma don Allah maganar makarantar nan a batta." Sai ta ɗaga kai a jikinta a sanyaye. Lura da hakan ne ya sanya shi ɗago da fuskar ta ya sanya ta cikin tafin hannayensa, sannan ya ce yana kallon ta, idanunta na kallon ƙasa, "Baby." Sai ta sake yin ƙasa da fuskar ta tare da ta ce komai ba. A hankali ya matsa da bakinsa saman ƙaramin cute lips ɗinta ya ɗan ci za kaɗan. Bata san sanda ta saki ƙaramar ƙara ba tana riƙe bakin nata. Duk da haka bai saki fuskar ta ba, sai ma murmushi da ya saki, sannan ya saukar da hannun nasa zuwa kan bakin nata ya riƙe, sannan ya ce, "Oh sorry, ban kula ba ne, kin ji baby?" Rike hannun nasa tana turo baki da ce, "Ba wani dan Allah kuwa." "Sorry yar lukutata," ya faɗa yana dariya. Aiko sai ta saki kukan shagwabarta tana yi tana bubbuga kafa. Sai azamar riƙota yana faɗin, "Oh God, sorry, na manta, ashe fa baby na ne ya saki ƙibar ko? Don't worry. Oh sorry, na manta, ashe fa baby na ne ya saki ƙibar ko? Don't worry, idan ya zo nan zan hukunta shi. Gashi kuma yana wahalar min da baby na." Sai ta ɗago ta kalle shi kamin ta ce, "Baby wai namiji ne?" "Eh mana, young Arman ne." Sai ta yamutsa fuska, "A ni kam daddy ko mama za a saka please." Murmushi yana lakwatar kumatunta ya ce, "Yanda kika ce haka za a." Ita ma murmushin ta sakar masa. Haka suka ci gaba da renon cikin su lokaci guda kuma suna shan soyayyar su kamar ba wanda ke shirin zama iyaye ba. A ɓangaren Sana kuwa yanzu kam ta saki jiki tana nuna wa bebin nata soyayya kamar ba gobe. Shi kam dama haka yake so, sai tuni ya nuna daman shi haka yake so, sai su yi ta nuna wa junansu soyayya. Lokacin da cikinta ya shiga wata na 9, lokacin bikin Sauban da Amra ya taso, yana sanar da ita. Duk lokacin da ta masa maganar zuwa gidan sai ya waske mata.
Don kuwa ya san in dai ta shiga gidan nan ba ita da fitowa ba sai bayan ta haihu. Ana saura kwana 2 bikin, suna zaune a falo, ita tana zaune a ƙasan kafet sanye da t-shirt da ƙaramin skirt wanda yake iya gwiwarta, yayin da shi kuma yake zaune saman dirshin, hannunsa ɗauke da kwaf ɗin kunu yana bata da cokali a nutse kamar mai bawa jariri abinci. Tunda ta ƙoshi sai ta yamutsa fuska ta ce, "Na ƙoshi." "No, ban yadda ba. Dudu spoon nawa kika sha? Please ƙara ƙara ko kaɗan ne." Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗora hannunta akan katon cikin ta da ya zauna kamar wanda za ta haifi yan uku. Bin cikin ya da kallo sannan ya ce, "Na san baby na bai ƙoshi ba, please." Ƙarar wayar ce ta katse shi. Karar wayar ce ta katse masa maganar da yake ƙoƙarin faɗa, sai ya ajiye kwaf ɗin kunun ya janyo wayar yana duba mai kiran. Da sauri ya ɗaga ganin kiran Mamama ne. "Yaushe zaka kawo min diyar tawa ne? Ko sai na zo da kaina na ɗauke ta?" Mama ta faɗa bayan sun gaisa. Sai ya shafa ƙeyarsa, jikinsa a sanye ya ce, "A'a mama, dama yau nake shirin kawo miki ita. Yanzu ma haka abinci kawai za ta ci mu taho." "Yau wato ina jiran ku," ta faɗa tana katse kiran. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon Sana wadda ke sakin wani ƙayataccen murmushi. "Hankali ya kwanta ko? Sai ki tashi ki shirya mu wuce tunda yanzu kin daina sona." "Ni Allah kuwa ina son ka kullum," ta faɗa. Kullum, ta faɗa tana turo baki. Shi ma ya faɗa ne kawai because he knows soyayyar da Sana ke masa is uncountable, amma sai ya basar yana taimaka mata ta miƙe suka wuce ɗaki. Shi ya taimaka mata ta yi wanka ta shirya, sannan ya ɗibar mata kaya kala biyu, wato ana gama biki ya je ya ɗauko a bar sai yana haɗawa yana ta ɓaɓɓata rai. Shi ala dole wanda aka yi wa dole ne. Ita dai bata bi ta kansa ba, dan ko farin ciki ganin Mamama kaɗai ya ishe ta. Dan haka sanda suka hau kan titi ma suna tafiya shiru yana kallon titi, bai ko kalle ta ba. Sai kuma ta ji babu daɗi, dan haka cikin kulawa ta zura hannunta cikin hannunsa da ke aje a tsakiyarsu. Sai ya waiwayo ya kalle ta yana sake mai da hankalinsa kan driving ɗin da yake. Sai ta langwabar da kai gefe ta ce, "Dan Allah ka bar fushin haka baby. Allah ko baka kyau kamar wani zombie," ta faɗa tana dariya. Bai san sanda shi ma dariyar ta ƙwace masa ba, sai da ya mai isarsa sannan ya juyo ya kalle ta ya sake mai da hankalinsa kan titi ya ce, "Wa ya faɗa miki zan iya fushi da ke baby? In dai kuwa haka ne, ashe zan iya fushi da kaina. Da ban san yadda zan yi a kwanaki 2n nan da zaki a gida ba." "Ni ko na ce zaka ga kwana 2." Sai ta sake maraidaice fuska kafin ta ce, "Ni fa zan je ba wani ni gida fa zan je ba wani guri ba." "Yes, na sani," ya bata amsa a gajarce. Sanda suka isa gidan, kai tsaye ɓangaren Mama suka wuce. Yana riƙe da ita tana taku tinkis tinkis. Tun daga nesa Mama ta hange su, don haka da sauri ta karaso ta karɓi Sana tana faman faɗin sannu. Ita dai Sana bata iya amsawa ba, ta ci gaba da takawa har suka karasa cikin ɗakin Sana ɗin. Sannan Mama ta ajiye ta akan gado ta juyo ta koma falo. Yana zaune akan kujera, cikin ladabi ya sauko ya gaishe da Mama, ta amsa cike da kulawa. Sannan ta ce, "Wato ba dan na ce ka kawo min ita ba saboda rashin kunya ba za ka kawo min ita ba ko?" Sai ya shafa kan sai ya ce, "A'a mama, ni na isa." "A'a, na sani ko ka isa ne." Sai ya girgiza kai yana murmushi ya ce, "A'a kan ban isa ba." Ita ma murmushin ta tana neman waje ta zauna suka ci gaba da hirar da take tsakanin ɗa da uwa. Ranar Alhamis aka yi dinner, wadda ita ma dai wannan karin Sana bata samu damar halarta ba. Ranar Juma'a kuma aka ɗaura auren Sauban da Arman da Sauban da Amra, wadda dubban mutane suka shaida hakan. Sannan da daddare aka kai amarya ɗan gidanta cikin farin ciki da hewa. Washe garin ɗaurin aure ya zo ɗaukar abarsa. Mama ta nuna masa san bai isa ba, don kuwa Sana ta zo gida haihuwa, gara ma ya je ya kwaso mata kayayyakinta, in kuma ba zai kwaso ba ya ba su inda tana da waɗanda za ta saka a gida. Haka ba dan ya so ba ya haƙura, sai dai ya kulle gidan nasu ya dawo cikin gidan na Arab da zama, don ko ba zai iya jure rashin ganin ta haka duk sanda yake da buƙata ba. Dama yanzu babu Iman babu Sauban, hakan yasa zaman ma ya fi masa daɗi. In dai ba aiki ne zai fita ba to yana ɓangaren Mama liƙe da matarsa, musamman aka yi sa'a Mamaman ba ta kusa. Ita kuma Mama duk wata kulawa da ya kamata a ba wa mai ciki haka take ba wa diyarta. Bata cikakken awa bata leko ta tambaye ta lafiyar ta ba. Duk mutanen gidan kulawa suke bata ta musamman. Ga aunties ɗinta na Maiduguri su ma ba a bar su a baya ba. Na haka ta sake ta zama yar gatar dangi. Fitowarta kenan daga toilet ta karasa kan gado ta zauna tana sauke numfashi. Ba yanzu numfashi ba tun yanzu ba take jin kamar ana tsikarar ta, amma sai matsewa take. Yanzu kan wani irin motsawa ta ji mararta ta yi. Da sauri ta dafa cikinta, lokaci guda cikin yayi wani mugun juyawa. Cikin matuƙar tsoro, fargaba gami da zafin ciwo ta saki wata ƙara tana kiran sunan Allah, hannunta riƙe da cikin nata. Sana ta zube a ƙasa a ƙasan kafet cikin yanayi na ficewar hayyaci. Mama da ke ƙoƙarin shigowa ɗakin ta ƙarasa da sauri don ta jiyo ƙarar da ta yi.
Cikin hanzari ta karasa inda Sana ɗin take, tana kamo ta, sannan ita ma cikin kiɗima ta ce, "Ya salam, haihuwar ce." Tana gama faɗa ta fice daga ɗakin. Sai ga sun dawo ita da Umma da maman Sauban. Kafin su karasa shigewa ɗakin nata sai ga anti ma ta shigo. Suka taimaka wa Sana ɗin aka saka ta a cikin mota, don ba mata cikin hayyacinta, sai nishi kawai take saki. Mama na riƙe da diyarta cike da tausayawa halin da take ciki har suka isa asibiti. Dukkan su suna harabar asibitin, wasu a zaune, wasu a tsaye, kowa da addu'ar da yake karantowa. Bayan shuɗewar wasu awanni, wata 'yar farar midwife ta fito ɗauke da baby a hannunta. Gaba ɗaya suka nufe ta da sauri, da murmushi kan fuskarta ta ƙaraso wajen nasu, sannan ta miƙa musu bebin da ke lulluɓe cikin farin haɗaɗɗen towel ta ce, "Congratulations, ta haihu lafiya, an samu ɗa namiji." Daidai lokacin da Arman ya ƙaraso ya tsinci maganar da take, bai san sanda wani ƙayataccen murmushi ya ƙwace masa a kyakkyawar fuskarsa ba. Sannan ya ƙarasa ya saka hannunsa ya karɓi bebin, ya buɗe towel ɗin da aka rufe shi da shi. Kyakkyawar fuskarsa jajawur da ita ta bayyana. Lalle wannan bebin shine kyau da kansa, don kuwa shi ba a sama masa ba, a sama ya ɗauko kyan ba, kyau ne da ya gaje shi wajen uwa da uba. "Wow, masha Allah, alhamdulillah," ya faɗa yana bawa bebin light kiss a kumatu, sannan ya masa kuɗuba yana miƙa wa mama shi. Ta karɓa cikin wani irin farin ciki da ya kasa ɓoyuwa a fuskarta. Ta kalle shi, sannan a hankali ta ji wasu hawaye na sauko mata. Ta saka hannu ta goge tana faɗin, "Alhamdulillah." Arman ya kalli midwife ɗin ya ce, "Ina matata?" Ya faɗa yana ya mamanta mama na wajen. Midwife ɗin ta ce, "Cikin ikon Allah ta haihu lafiya, amma ta sha wahala don har jijjiga ta so ta fara yi, sai Allah ya taimake ta, amma yanzu tana ɗakin hutu." "Ya salam," suka haɗa baki wajen faɗar haka. Arman ya yi gaba yayin da duk suka bi shi da kallo. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ya shiga ɗaya ya shiga. Abin da ya sa bai nemi su je da kowa ba dan ya san hakan ya saba wa tsarin asibitin, shi ma dan likita ne, shi yasa ya shiga. Kamar yadda ya tsammata tana kwance tana bacci. Ya karasa wajen ya ja kujera da ke ajiye a gefen gadon ya zauna, sannan cike da ƙauna kulawa ya kamo hannunta ya sanya a cikin nashi, ya kisan ɗin hannun, sannan ya miƙa mata ya bata kiss a goshinta yana ko kana ya koma ya zauna yana faɗin, "Sannu kin ji baby, uban masu gida ya ba wannan momin tasa wahala, Allah ya miki albarka ya baki lafiya." Sai da ta yi kwana 3 sannan aka sallame ta daga asibitin. Kai tsaye gidan da Arab aka wuce da ita, kuma part ɗin mamama. Wata irin kulawa take samu daga wajen mamaman, uwa uba kuma daga wajen abin ƙaunar ta Arman. Ga sauran 'yan gida ma da suke bata wata shahararriyar kulawa. Ana sauran kwana ɗaya suna 'yan Maiduguri suka iso da tawagar su. Wata kulawar take sake karuwa a wajen Sana ɗin da bebinta, dan kam har yanzu bata san menene raino ba. In dai ba abinci yaron ya nema ba to yana wajen wata daga cikin 'yan gidan. Yanzu ma hakan ce ta kasance. Tana zaune a ɗakin ta kan gado, waya take da Arman, yana tambayar lafiyar ta da na bebin nasu. "Muna nan lafiya lau baban bebi." Daidai lokacin wata yarinya Amira da suka zo daga Maiduguri ta shigo da bebin a hannunta. Ta karasa ta miƙa mata shi ta ce, "Anti Umma ce ta ce a kawo miki shi, wai yunwa yake ji." Kai kawai ta ɗaga masa tana karɓar bebin. Arman da ya ji abin da yarinya ta ce masa a bawa bebin mu abinci, sai ta turo baki kamar yana wajen tace, "Fi sabilillahi, a yi mutum kullum cikin cin abinci yake." Dariya Arman yayi yana faɗin, "To ko sai na zo ne an sake yin irin ta farkon ranar farko?" Sai ta murguɗa baki kafin ta ce, "Zan aje waya." Bata ƙarasa ba bebin ya tsandara kuka yana wulga hannu. Arman ya dariya, "Au, kin gani ko baya so ki aje wa daɗin sa waya." Turo baki ta sake yi sannan ta kalli bebin nasu da ke taɓa wurin rigarta. Ranar suna ta zagayo, bebin ya ji sunan Alkasim, sunan daɗi, sai dai za a dinga kiransa da Jiniyo. Dadi ya matuƙar farin cikin jin takwaransa ne, don haka akwati daban daɗin ya haɗa wa takwaran nasa Alkasim. Sanda suka dawo gida da asuba, Arman na shirin shigewa Baffa ya janyo shi ya ce, "Malam, ai na ɗauka Yusuf za a saka, shine aka wani saka sunan wancan tsohon, ga suna mai jini a jika." Murmushi Arman ya sannan ya shafa sumar kansa yana faɗin, "Ai babu damuwa Baffa, insha Allahu Brigadier Janar Yusuf na nan zuwa wata shekarar," ya faɗa yana dariya gami da wucewa. Baffa ma ya dariya yana kai masa duka. Mai jego ta yi ado kala-kala, an ci an sha, sannan an yi rabon memo, sticker har da cotton bag mai ɗauke da sunan jaririn baro-baro, wato Alkasim Arman Alkasim Junior. Haka mama ma ta yi shigarta mai kyau, mai kyan gaske, matsayinta na uwar taro. Shi kan Arman yau throughout bai ma ga matar tasa ba da Junior, don kuwa bai ma shigo gidan ba kwata-kwata saboda bakin da ke cikin gidan. Bayan suna haka Arman ya ci gaba da kasancewa a ɓangaren mamaman kullum, sai dai idan baya nan. Amma inda yana nan, inda ya zo to ba zai fita ba, sai dai idan zai yi sallah ko dare yayi, sannan yake komawa part ɗin mazan gidan. Dama ya haɗe da ɗauko kayansa ya dawo gidansu, don ba zai iya zama yana can wata unguwa sanyi idani da suna wata unguwar ba. Gwara ya zauna inda duk sanda yake son ganin su zai gansu. Yana zaune a ɗakin riƙe da Jiniyo a hannunsa wanda yake wa wasa, shi kuma yana ta ɓaɓɓaka dariya, yayin da ita kuma tana toilet. Mintuna wajen 10 ta fito. Yana ganin ta fito ya ajiye Jiniyo yana faɗin, Kwanta kai wasa, Dad zai taimaka wa mom, ya faɗa yana ƙarasawa wajen Sana da ke ƙoƙarin saka riga. Sai ya fara taimaka mata da zuge zip ɗin baya ta saka ɗin, yana faɗin, "Kin san aiki na ne, me na wahalar da kanki?" Da ya gama zuge zip ɗin, sai ya ɗora kansa a kafaɗar ta yana ƙoƙarin magana. Mama ta shigo ɗakin, sai ta yi turus kafin ta fara sallami tana tafa hannu. "Zo ka fita," ta faɗa tana nuna masa hanya. Sai ya ji duk kunya ta kama shi, ya ƙasa da kai, sannan sumsum ya fice daga ɗakin, bai sake cewa komai ba. Mama ta juyo ta kalli Sana da ke wasa da gefen hannun rigar ta ce, "Ke kuma kin kyauta, kin ji? To kar ku damu, dukkan ku ina kusa tarkata ku bar min gida haka nan." Ita dai Sana bata ce komai ba, dan kuwa Arman ya gama muzanta ta a wajen Mamaman. Sai da Sana ta yi kwanaki 42 a gida sannan Mamama da kanta ta ɗauke ta ta maida ta gidanta bayan ta sha gyara na musamman. Shi gama Arman Allah ma ya gani haƙurinsa ya ƙare, don haka yau daga asibiti kai tsaye gida ya wuce fat ɗin Mamama.